Yadda ake yanke hannu, za a samu abu ne mai kaifi, abu ne mai kaifi ake amfani da shi a yanke hannu, kuma sai a samu abun da ke tsaida jini kamar soyayyen mai ko wani abu dai makamanci haka. In akwai wani abun nan na zamani, sai a sa hannun don kada jinin sa ya zube duka ya zo ya mutu. Da haka za a yanke hannun, kuma sai a soya wurin, a gasa wurin. Haka ake yi don ya ɗanɗana guda biyu ko a daɗin mai soyayye da shi ake tsaida jini. Da haka ana yanke hannun, dama already akwai gasasshen mai, sai a tsoma hannun a wurin, sai wurin ya soye, sai ya zama ciwo, sai jini ya tsaya, jijiyoyin a take za su rufu, jinin su bere zuba ba. Mafhum? Sannan kuma wanda za a fara yankewa hannun dama ne, shi za a fara yankewa. In ya ƙara sata, sai a yanke kafan hagu, kaga sai ya zama mai dungurawa ko. In ya kuma sata, sai a yanke wannan hannu. In ya kuma sata, sai a yanke na hagu. Akwai wani hadisi bai inganta ba.